الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman shirya wannan munasaba da kuma aiwatar da ita a cikin jerin bukukuwanmu na maulidi da murnar haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya kuma ga shi babban bakonmu Malam Ishaq, wanda ya bar harkokinsa da abubuwan da yake ko da ke wannan ɓangare ne na harkokin nasa, ya zo ya albarkace mu da wayannan gwalagwalan jawabai. Ana ce Malam Iliya, ina kuka samu wannan adduratun nafisa, zababben lu'ulu'i, ina kuka samu wannan lu'ulu'i? Sai ce wallahi a garinmu yake, gashi gashi yana ce min bayani. To alhamdulillah, Allah ƙara mana yawan ire-iren su, kuma Allah ya ƙara basira, ya kuma ƙara haɗa kawo kanmu akan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Magana akan manzon Allah ba ta karewa, sai dai musamman ma kamar shi malamin bai bar wani wuri da za a shiga ba, ko ina duk ya taɓo baki ɗaya. Amma dai zan faɗi ɗaya ko biyu insha Allah, musamman ma da ke lokaci ya ɗan ja, cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama mutum ne mai tawadu. Ya kasance idan ya zo iske mutane ko mun yawansu, to yakan samu ƙarshen inda jama'a ta ƙare nan zai zauna. Sabanin yadda mu muke ta inda yake mutum yana so a gan shi ya kutsa ya shiga, har ma in aka ce mashi ɗan tsaya nan wurin ya dambe ko ya kokowa ko ce an rena shi. To shi manzo Allah in ya zo iske iyaka inda sahu ya tsaya, to nan zai zauna. Wata rana sun yi tafiya, aka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kyautar akuya. Sai wani cikin sahabbai ce ni zan yanka, sai wani ce ni zan feda, sai manzo Allah ce shi zai tattaro kiraruwa. Suka ce ya Rasulullah, mun ɗauke maka, ai ba sai kayi ba. Sai ce inna Allah la yuhibbu rajulan mutakhallifan an asabihi aw kama qala. Ba Allah baya son mutumin da zai bambanta da jama'arsa. Kai ya kasance ma lokacin da in baki suka zo sai su ce ayyukum Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Wane ne Muhammad din a cikin ku? Saboda wuri ɗaya suke zaune bai ɗaya. To daga baya sai suka yanke shawarar cewa to ko za a yi mai shi dan dakali haka sai ya zauna, da an zo sai a gane shi ne. To shine sai aka dan masa dan wurin zama haka wanda ya dan dara na sauran mutane, sai ya zama su suna gefen shi, shi kuma yana zaune akan wannan dandamalin. To da sun da an zo an san shi ne, amma da bai ɗaya suke zama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kimanta mutane, yana kimanta bashariya, yana kimanta dan adam ba kaɗan ba. Wata dattijuwa da ke hidima a masallaci ta dan kawo ruwa ta zuba ta yan share-share da sauransu, wata kaman baiwa, an ce ma baiwa ce kuma baka ce. To ranar sai ya zama ta ajali ya sauka ta rasu. Kwana ɗaya biyu uku bai ji motsinta bai ganta ba. Ya tambaya aka ce ai ya Rasulullah, ya ce me hana ku gaya mani, ku tashi mu tai. Sai ya je wurin kabarin ta yayi ziyara sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baka baiwa hadima, ya je wurin kabarin ta ya ziyarce ta, yi mata addu'a. Wannan ta gama dacewa, ta gama dacewa. To haka manzo Allah yake a cikin jama'a, haka yake da haƙuri kamar da malam yayi ishara. Wani ya same shi ana cikin tafiya, ya kama mayafinsa ya ja har ya shaida a nan a wuyansa, mayafin ya shaida saboda tsananin jan da ya masa. Ya ce raƙuma na ga sunan, kai man lodin kayan abincin da ba naka ba, ba na, sai ya ambaci mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai wannan ya dubi wannan, sai wani ma ya zaro takobi sha, ya ce me za kai, baka ji abin da ke fara, ci ƙyale shi, ku dora mashi, ku dora mashi. Bayan an dora mashi ce to zan rama, in rama abin da kai mani. Ya ce ai na san kai baka rama mummuna da mummuna, saboda kai karimi ne dan karimai. Shikenan ya ce je ka, an yafe maka.
Ba wannan ba, hatta dabbobi, har dabbobi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausaya ma dabbobi. Tun da ya zama kenan har ya ba da yana cewa idan kun tsaya akan doki ko jaki ko abin da hawa na wancan zamani, to in za ku tsaya ku ka wannan ya taho, wannan ya taho da doki da doki za a tsaya a yi magana, to ku sauko ƙasa, kar ku zauna kuna, saboda kuna yi awa ɗaya kuna magana bisa doki yana cancanza kafa yana hutawa. Ku sauka ƙasa ku gama magana ɗin. Kai har gangan jikinka ma ya ce idza jalastum fakhalu ni'alakum litastarihu, in kun zauna ku cire takalman ku don ku huta. Kai ko duk wani abu. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce mashi wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Imo da muke ciki da halin da muka samu kanmu a ciki, makwabci yana tsoron makwabci, makwabcin kasuwa ne ma mai na kusa da shi hasada, abin nan ba aminci a masallaci. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ba aminci a masallaci. Mutum na tsoron ya aje babur ɗinsa wani musulmin ya ɗauka ya hau ya gudu da shi a masallaci. A masallaci mutum na tsoron ya aje takalmansa a ƙofar masallaci, sai ya kai takalmansa gabansa gashi yana sallah, saboda kada ya aje wani musulmin ya ɗauka. Kuma manzala ce man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa baya aibata su, sannan kuma baya cutar da su, sannan kuma bai sa hannu ya doke su ko ya doke abunsu, yana kare mutuncinsu. To amma mu abin da muke gani akasi muke gani, akasi muke gani. Mutum Allah ya masa wadata daidai gwargwado, wadata daidai gwargwado, nisbi, wadata nisbi. Da'amul ithnaini kafi thalatha, haka manzo Allah ya faɗa. Abincin mutum biyu zai ishi mutum uku. Kaga na mutum uku zai ishi mutum huɗu, na mutum huɗu zai ishi mutum biyar. Ƙara ka ci tafiya. Don ya zama gidanka mutum uku ne misali, to sai ka ƙaro ɗaya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake idan za ku yi ko da miya ce, to ku ƙara ruwa miya din saboda a jewaye makwabta da ita, a kai ma makwabta. To yanzu ko kowa tuwansa yake ci shi kadai, kowa ko ma ƙofar gida yake cin abinsa, to sai ya ci cinye, mutane na kallo, ba ruwan shi. A cikin hadisi yana cewa wanda ya cinye abincinsa ya gama, wadhil ainaini yanzuru ilaihi ibtalahu Allahu bi bala'in la dawa ala. Wanda ya ci abinci ya cinye, wani na kallonsa, wani mai idanu ko mutum ko dabba yana kallonsa bai yan masa ba, to Allah zai jarabe shi da ciwon da bai da magani. Sau nawa muka cinye abincin mu wannan gani? Sau nawa? To wannan kenan. To muka dawo wajen janibin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta gida, al misali tsakaninsa da Ubangiji madaukakin sarki, ya kasance ya qumul laila hatta tatafattarat qadamahu. Manzon Allah kan tsayuwar dare ya sallah har kafafunsa su kunkumbure, wani wuri ma wata riwaya su tsatsage saboda tsayuwa. Ya kasance yana sallah ana jin wani ruri kamar tafasar tukunya a cikin kirjinsa saboda kuka gaban Allah madaukakin sarki. To yanzu dai ina jin dai, to bari in bayar da misali da kaina, da rabona da sallah dare har na manci. Kada in ce wani, ni kashin kaina. Sallar dare khususiya ce ta manzon Allah, shi wajiba ce gare shi, amma sunna ce kakkarfa ga abin nan ɗinsa. Manzon Allah matsayar ke cewa ya yi tsammanin a ce ba wani ɗan al'umman safa ce yana kwana sallah da, amma dai dai muna kwana bacci dai yanzu kan muna kwana barci. Wani ma raban shi da nafila har ya manci nafila. Wannan nafila da zai ga kamun azhar ko bayan azhar ko kamun la'asar ko bayan magariba ko bayan isha, kawai farilla yake kakkabe ya tafi shi kenan.
Duk wani abu da manzon Allah ya ce ga yadda za a yi a samu mafita duniya da lahira, an tattara an aje. Sai nadira, na'am, akwai mutane nadiran, baka gamewa ka ce kowa da kowa. Akwai nadiran waɗanda suka kula, amma mafi yawa gaskiya ba a kula ba, kuma shi yasa muke samun waɗannan matsalolin. Gida ya rikice a rasa kan gadansa saboda ba Allah ya cire hannunsa daga gida, ya bar mutane da kawo kansu. Ya cire hannunsa daga gidan, ya cire albarkar gidan, abu kadan baya isa, ba kana'a, ba wadatar zuci, duk komai an cire saboda za a ci abinci ba bismillah, ba a ce alhamdulillah, ba a ce an gode ma Allah da aka samu dan kadan da ba komai. Manzo Allah zai fara cin abinci sai ya fara da bismillah, in ya gama ya ce alhamdulillah, ya ci da yatsu guda uku, ya taune ya haɗe, sannan ya ɗebo wata, sannan ya ce la na'kulu inna hanu qaumun la na'kulu hatta naju'a wa idza ji'na ma shabi'na. Mu mutane da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, in mun ci abinci kuma ba ma take cikin mu. Ya kawo ran nan aka samu ran nan za a cinye komai, gobe a nemo wani. Ba kana'a, ba bin sawun manzon Allah, ballantana a samu albarka a gidan. Albarka ta tashi da tafiyarta, kullum ana ganin babu, Allah ya masa laifi, kullum suna ganin Allah ya hana su. To kun bi sawun manzon Allah, ballantana a wadata ta samu. Mutum bai bi sawun manzon Allah, ballantana ya ga albarka abu gaban kansa yake yi. To wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda fa'idodin haɗuwar maulidi. Mutum ya ji wasu abubuwa, yanzu wani in ya riƙe wannan to zai zama masa mafita insha Allah ta'ala a rayuwarsa ta duniyarsa da lahirarsa. Wani shine amfanin shi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haɗuwa domin sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai tsafta ne. Manzon Allah mai tsaf, kuda baya bin manzon Allah. Kuda baya bin manzon Allah. Manzon Allah inda ya wuce sai an wuni wannan hanyar na kamshi. In ya biya wuce sai an wuni guda, za duk wanda ya bi sai ya ji wannan kamshin, a cewa ai manzon Allah ya bi ta nan ya wuce dazu. In ya dafa kan yaro, duk inda ya shiga ko kwana nawa za a yi sai an gane wannan yaron manzo Allah ya dafa kansa saboda kamshin da yake yi. Amma mu ya muke? Tsafta ma tsafta. Wani ya zo da kansa biji biji, manzo Allah ya ce baka amma tastahi, amma yastahi ahadukum an yati wa ra'su ka ra'si shaytan. Ba kwa jin kunya mutum ya zo da kansa kamar kan shaydan, wato kan shaydan biji biji, shaydan bai kyarce kai. Manzo Allah yana duban abin nan habatul ma, sai ya duba cikin ruwa sai ga inuwarsa, sai ya sa kuma ya sharce kansa. Sai Ummul mu'minin Aisha ta ce mishi, ya Rasulullah, kuma kuna yin haka na kamar yadda muke, kuna duba madubi ku sharce kai? Yace inna Allah yuhibbu li rajulin idza akhraja ila ashabihi an yuhsina khalaqahu aw khuluquhu aw kama qala alaihi salatu wassalam. Allah yana son mutum in zai fito cikin abokansa ya kyautata kamanninsa. To amma mutum ya zo kusa da kai ka ji wani iri malam, in ya buɗe baki wallahi malam, da shi da bakin inda ya je ya fito ɗin nan, to bakin nan malam, yanya hamatan nan malam, in ya daga wayo Allah, rigan nan musamman ta ciki ma ta yar socin nan ta cikin nan malam, wayo Allah, ta yi wata ba wanke ta ba. Sannan kafan nan gata nan, manzo Allah ce ku riƙa yin tsafta. Abin da ya sa matan Banu Isra'ila suke saban Allah suna fita wurin wasu majajen saboda mazan su ba sa tsafta. To su ma su matan ana samun haka nan su ma. Wata ƙarshe mai ya tana dai. Kamar ta gama kwaɓin ƙasa, ƙafafuwanta kamar ta gama kwaɓin ƙasa. Shi kuma gwamnan wane mutane. Shi kuma in ya shigo ma an san in ya shigo wuri an san ya shigo. Manzo Allah ce ma an faqata min tibi fi tibin fa laysa bi sarfin. Duk abin da ka kashe ka sai turare ba kai israfi ba, ba kai barna kuɗi ba. Su manzo Allah mafi yawan jullun kuɗaɗensa suna karewa da wurin turare. Amma mu yanzu wani sai ya shekar bai shafa turare ba, sai wani an yan mashi. Shekar bai shafa turare ba. Ballantana asawaki da manzo Allah ya ce Jibril bai gushe ba ya neman wasiya da asawaki har sai da ni tsammanin zai maida ni mai dasashi, wato haƙoran za su cire su bar dasashi. Ma zala Jibril yusini bi qiyamil layl hatta dhananta anna khiyar ummati la yanamuna bil layl. Jibril bai gushe ba kullun ya zo sai ce ka tashi kai sallar dare, ka tashi kai sallar, sai da ni tsammanin duk dan al'umma ta zababban dan al'umma ta baya bacci da dare.
To kaga wannan suna daga cikin khasa'is na manzon Allah da ɗabi'unsa waɗanda suka canja duniya, suka canja al'umma, suka canza maƙiyansa, suka koma masoyansa, suka canza na kusa da shi, suka tabbatar da wanda yake suke tare da shi. Ya kasance mai kyauta, har yakan ce yakan yi rance, ya ce wani akwai wurinka, ya ce kawo, sai ya bayar. Da bin da aka gama sallah asubahi, sai tashi da sauri ya shiga gida, yana cewa assalamu alaikum, sai maza ya shiga gida. Sai aka ga ya fito, suka ce ya rasu, mu taɓa ganin wani mai kama da haka ba, mun ji tsoro, mun ɗauka wani abu ya faru. Ya ce a wasu 'yan dinarori ne ko dirhamomi suka saura, ban rabar da su ba, kamar yadda malai mana ishara, ban rabar da su ba, sai suka fa yanzu suka faɗo min cewa ashe suna nan ban bada su ba, shine na shiga in ɗauko. Me Muhammad zai ce ma Allah in ya haɗu da Allah wa'annan na tare da shi bai bada ba?
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mu dawo ta janibin ‘ya'yansa, zuriyarsa, iyalan gidansa, wanda yanzu aka maida su mabarata masu maula, wanda su ya kamata su fi zama ‘yan gata a cikin al'umma. Wa'lamu anna ma ghanimtum fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Cewa duk abin da kuka samu na ganima, ganima sawa'un ɓangaren kasuwanci ne ko ɓangaren yaƙi ne ko ɓangaren haƙo wani ma'adinai ne ko wani abu, fa anna lillahi khumsahu, khumsin na Allah ne da manzo da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an haramta musu cin zakka. Saboda haka su za a ba su khumus 1/5 na abin da aka samu, sawa'un kayan kasuwanci yana cikin fiqhu, in an ji abin da zai zama da a faɗaɗa, in ana son a faɗaɗa za a iya faɗaɗa shi a cikin fiqhu. To ba wannan ba ma, ahlul baitin ma sai zama nan ma ba a ma san su ballanta na kimar su ko kuma abin da ya hau kai wanda za a sauke na kimar su. Manzo Allah ya ce na bar muku inni tarikun fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahi wa itrati ahla baiti. Na bar muku abubuwa guda biyun da masu nauyi zababu, thaqalain masu nauyi guda biyu, ko thiqalain masu zababu. Na bar muku abubuwa zababu ko nauyaya guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana, ma daman kuna riƙe da su tare to ba za ku bata ba. To yanzu kun ga yadda muka shiga dimuwa, kun ga yadda muka shiga dimuwa. Su wane ne halifofin? Muka canza ma annabi halifofinsa daga 12 suka koma ƙwaya 4, ba aya ba hadisi, hadisin koda na ƙarya babu. Amma hadisin halifofin annabi 12 ga suna a Buhari da Muslimu da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Baihaqi da Ibn Majah, ga sunan bila adadin. Halifofin annabi 12 ne. Yace dukkan su ƴaƴan Fatima, dukkan su daga Quraish, dukkan su daga Banu Hashim. Amma duk an tattara su an aji, sai aka kirkiri kwara 4 aka ce su ne halifofin annabi. Takwas ɗin ko sai yaushe za a samo su Allahu a'lam, ko sai an je kiyama mutum zai faɗi takwas ɗin Allahu a'lam, ko sai cikin kabari in wani kirda munkar sun tambaye shi Allahu a'lam, bai dai san su ba, ballantana yayi wasu wannan biyayyar da annabi ya ce ya bar masu su su bi a bi su. Bilhassil ma sai zama wa'anda su suka rungumo wa'annan 'ya'yan annabin guda 12 suka ce su ne jagororinsu kamar yadda annabi ya yi wasiya, su za su yi biya, sai aka ɓata masu suna, sai aka ce a sunansu 'yan shi'a. Sai ma aka ƙirƙiri wasu munanan abubuwa, aka ce suna zagin matan annabi wal iyad billah, suna zagin sahabbai, suna ba suna da qur'anin kansu, suna kaza suna kaza suna kaza, duk kuma a bisa ƙarya. In ka tsara mutum tsakaninsa da Allah babu babu. Kwanan nan mun yi tafiya da mun je Iraki da balin yan uwa, ɓangaren wannan guda, ɓangaren Tijaniya guda, ɓangaren Kadiriya, tare muka tafi, wuri ɗaya muke kwana, komi tare muke, ziyarorin mu duk tare muka yi baki ɗaya. Ina ce musu ku kasa kunne da kyau ku ji me ake cewa, ku kasa kunne da kyau. Kun ji an ambaci sunan Yazidu ko Muawiya? Suka ce ba su ji ba. Kun ji Allah an ci wani sahabi? Kun ji an kama sunan wata matan manzon Allah? Kun ji da kunnuwanku? Suka ce ba su ji ba. Masallatai daban-daban.
Mun je Samarra, mun je Kazimiya, mun je abin nan Najaf, mun je Karbala, mun je ko wurare daban-daban. Kun ji an ambaci sunan wani sahabi? Kun ji an kama sunan wani? Ballantana a muzanta shi ko aibanta shi. Kun ji an kama sunan man? Saboda a nisanta mutane da 'ya'yan annabi da abin da manzon Allah ya bar ma mutane, kawai sai aka ce ai ma ana kaza, ai kaza ake, ai kaza ake, ai yan shi'a kaza, ai shi'a kaza. To shikenan, da yake dai abin da duk mutum ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk abin da mutum ya faɗa mala'iku na rubuta, gobe kiyama kuma zai ƙarin bayani. In an tashi gobe kiyama mutum zai ƙarin bayani. In ana yi ya faɗa, in ma ba a yi za mala'iku su riga su rubuta, iyaka kawai shi yanzu ya tabbatar cewa ai ana yi ko ba yi. Wannan shine halin da al'umma ta tsinci kanta a ciki. Saboda menene? Ba wai abi manzan Allah ba ma ta wayannan sifofi da malam ya zana mana da wanda yanzu muka dan ƙara muka ka kawo. A'a, wasiyan da yayi ma ga amana na bar maku kuma zan tambaye ku gobe kiyama, ita kanta ba a ma san wasiyar ba, ƴaƴan annabin ba a san su ba, masu riko da ƴaƴan annabin ma gaba ake da su, bakin su ake gani, ana ganin bakin su, ana kyamar su in sun shigo cikin jama'a, ana ganin su wani abu daban. Na munan wurin da yake ita gwamnati ke ita ce limamin mutane. Gwamnati ce limamin mutane, duk abin da gwamnati ke so shi mutane ke so, wanda ba su so sun ɗauka Allah baya son mu saboda gwamnati ba ta son mu. Aka je Zaria, aka yi abin da aka yi mamalan cin mutunci da iyalansa, aka kashe masa almajirai sama da 1000, aka rusa gidansa, aka watsa wasu, suka yi ta walima, suka yi tara, sun ɗauka Allah baya son mu, tunda gwamnati ba ta son mu Allah ma baya son mu. Menene muka yi ma gwamnati take mana abin da take mana? Saƙon Allah shine la tazlimuna wa la tuzlamun, kar ku yi zalunci, kar ku bari a zalunce ku. Shine saƙon Allah ta'ala. Dan shi'a baya zalunci sai in ya lalace. Lalataccen dan shi'a shike zalunci, ya zalunci matarsa, ya zalunci 'ya'yansa, ya zalunci abokan mu'amalarsa. Wala tuzlamuna, kar ku bari a zalunce ku. Dan shi'a ba a zalunta, bai bari a zalunce shi, ko an zalunce shi bai iya rama, ya dinga faɗi kenan har duniya ta tashi cewa an zalunce shi. Shi yasa muke kukan kisan Imam Hussein alayhi salamu da 'ya'yansa. La tazlimuna la tuzlamun. Dan shi'a bai zalunci, bai san azzalimi, bai zama da azzalimi, kuma yana fallasa azzalimi. Ita kuma gwamnati azzalima ce, saboda ka ta tsane mu, saboda muna fallasa ta. Wanda ba sa fallasa, wanda ke yaban zaluncin gwamnati, ai kaga ana zana lafiya da su. Gina musu masallatai da makarantu, an ba su kuɗaɗe, ga jib jib, ga maka masu ga 'yan sanda suna biye da su. Saboda mene? Saboda suna yaba zaluncin gwamnati. Inna Allah la yuhibbu zalimin, Allah bai san azzalimai. Amma ga wasu malamai, wasu mashehwanni, wasu manya suna yaban zaluncin gwamnati. Yan shi'a ba sai su yabi azzalimi ba ko su bi azzalimi, ba sa yaban azzalimi. Yan shi'a ba sa yaban azzalimi. Wannan dalilin da yasa suke fallasa zalunci da azzalimai, shi ya sanya gwamnati tsari yan shi'a. Shi kenan kuma saboda sai mutane kawai su kuma suka ɗauka tun da gwamnati ba ta son Allah ma baya son mu. Sai gashi Allah ta'ala ya ba mu nasara, malamin Allah ya fitar da shi. Ana ji ana gani cikin gwamnatin zaluncin Allah ya ba shi mafita. Insha Allah ta'ala da saura ma insha Allah. Insha Allah ta'ala wannan al'amari na haɗin kan al'ummar musulmi da dunkule wata wuri ɗaya, insha Allah an sa ɗan ba kuma zai tabbata in Allah ya da sai an waye gari al'ummar musulmi suna mu'amala da junansu a matsayin musulmi, ba a matsayin ɗan ƙungiya kaza da kaza ba. Za a wayi gari in Allah da abin da zai faru kenan. Sai an waye gari al'ummar nan ta dunkule wuri ɗaya, ta nema annabi aiki, tana yin aikin da Allah ya ɗora ta akai. In ya so ra'ayin cewa in bi wane ko in bi mazhaba wane ko ɗariƙa wane ko kaza, wannan ya rage ma mutum wannan layin sa ne. Amma dai akwai aikin da Allah ya ɗora mana wanda ya kamata mu haɗu mu yi bai ɗaya. To shi wannan lokaci na zuwa kuma za a yi shi. Amma abin da ya shafi fahimta da makaranta da mashayan binnan ruhi, wannan kowa ya zaɓi abin da yake so, ba mu da mushkila. Amma da yana da madogara da ya dogara da ita, in ya je gaban Allah zai iya bada bayani da hujja, ba bisa jahilci yake abin sa ba, wannan baka da matsala da shi. Duk Allah zai masa hisabi, shi zai bashi lada.
To muna fata Allah maimaita mana baɗin baɗin cikin ƙoshin lafiya da yauran arziki, ya mai da wannan gwarzon malami gida lafiya da tawagansa baki ɗaya. Kuma muna godiya ga dukkan wayanda wato muna addu'a ga duka waɗanda suka yi musharaka wurin tabbatan wannan al'amari, musamman harisawa masu haɗa kayan sauti da haske, yan uwa waɗanda suke na ɓangaren shura masu zazzauna su tattauna su tsatsara abubuwa, da waɗanda suka ba da haɗin kai suka karɓi gayyatar mu suka zo, duka muna musu fatan alkhairi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kai wannan babban lada ga babban jagora sai da Zakzaky Hafizahullah, wanda shi ne ya dora mu akan wannan, shi ne babban jagoran da ya dora mu akan wannan tafarki na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi da kuma haskaka masu. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya sa masa mafita, ya kawo ƙarshen halin da aka samu kai a ciki. Allah ta'ala ya inganta lafiyarsa ta iyalinsa, ya ɗaukar mana fansa ga wanda suka zalunce mu. Allah ta'ala wayannan kashe-kashe da suke faruwa a cikin al'umma da kwasan matan mutane da 'ya'yansu da ƙona dukiyoyinsu a ƙauyuka da kuma kwashe dabbobinsu, Allah ka san wa suke yi, wane ne ya sa su, kuma don me suke. Allah muna roƙonka don girmanka da isaka, don wanda muka yi wannan majalisi saboda shi da alfarmarsa, Allah ta'ala maɗaukakin sarki ka yi mana, ka shiga tsakaninmu da sharrinsu, ka daƙile ayyukansu, ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa. Ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa. Ka yi mana maganin sharrinsu. Wa'anda suka shiga hannun wa'ansu, Allah ka kuɓutar da su cikin girma da izza da aminci. Wa'anda kuma suka rasa dukiyoyi, Allah madaukakin sarki ka mayar masu da alkhairi. Wanda aka tarwatsa aka raba su da gidajensu, Allah ka maida su cikin karamci, ka maida masu alkhairi, ka tsare mana garuruwanmu, ka tsare mana ƙauyukanmu, ka tsare mana titunanmu, ka tsare mana jama'anmu, ka tsare mana masallatanmu da zawoyinmu da wurin ibadanmu, ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana titunanmu da shagunanmu da kasuwanninmu, ka tsare mana jinananmu da mutuncinmu da mutuncin 'ya'yanmu, ka sa kunya a cikin matanmu, ka shiryar da 'ya'yanmu, ka jibanci tarbiyyar yaranmu. Allah ta'ala marukin sarki ka canza mana wannan mawuyacin hali zuwa ga kyakkyawan halin da ka fi so ka yadda da shi. Allah ka taimake mu taimakonka, ka tsare mu da tsarewarka, kai mana maganin wanda suka fi ƙarfinmu, ka shige mana a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, insha Allah, gwarwan kare Muhammadu Rasulullahi. Ina godiya, Allah ya saka da alhairi, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Insha Allah za mu mai da abin magana ga su masu shirye-shirye insha Allah.
Alhamdulillah, Malam Iliya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka ambata da tun da farko cewa bayan an gama jawabai akwai kyaututtuka da za a gabatar, da Allah za mu so a ɗan saurara domin mu kammala wannan da sauran abin da ya rage, sai addu'a a sallan mutane, sai kuma Allah ta'ala ya haɗa mu da insha Allah. To akwai ɓangaren kyaututtuka da zone suke shiryawa. Wannan karan ma akwai wasu zone ɗin da suka shirya. Mu fara da zone ɗin maza, akwai zone B wanda Alhaji Hamisu Sabon Kofa yake wakilta, to kasantuwar ba shi da lafiya, akwai Alhaji Abdullahi Kofa Keke, shi zai zo a madadin shi Alhaji Hamisu ya mika ita wannan kyauta din, wanda kuma insha Allah su malam ne za mu gayyato domin mika ita wannan kyauta insha Allah zuwa ga inda za a mika ta insha Allah. Abdullahi Kofa Keke, Alhaji Abdullahi Kofa Keke yana kusa? To insha Allah. Bayan shi sai Zafi Abdullahi mai salawat, shi ma sai zo akwai kyautar za su, amma su ina da sun riga sun miƙe kyautar su dai za su yi bayani, wanda Alhaji Abdulrahman shi ne zai gabatar da wannan bayan Abdullahi ya wato bismillah insha Allah. Za ta mallam ku ne za ku ba da kyauta insha Allah. Nan za ka mutu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah kyauta daga zangon mun ba ta ga godiya samu ƙofa insha Allah.
Godiya Sabon Ƙofa insha Allah.
Ina wakilin Fodiya?
Malam Halle. Muna neman Malam Halle. To, insha Allah. To, shi kenan, ga na amari ne. Malam Halle, bismillah. Insha Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah sai Malam Abdullahi Rufi salawat.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum. Mu da yake haji ne kuma gidan marayu ne za a kai, kuma shine gidan Malam Saminu Adam, wato wanda ya rasu kwanan nan. Hakin kuma yana nan insha Allah ta'ala da safe za a iya kai shi. To insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shi wannan zone akwai hatsi da suka tare da za su bayar gudunmuwa gidan marigayi Malam Saminu, wakilin halkan Sokoto Rima. Allah ta'ala ya musu cikawa, sai suka ya dace su miƙa wannan kyauta ɗin zuwa gidan shi zuwa da safe insha Allah za su miƙa kyauta ɗin, da fatan Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sai zone D akwai Malam Abdullahi ɗan Dagono, sun ba da dukkan wasu bayan Allah za su ba. Na farko akwai Sharif Abba Muhammad, in yana kusa sai zuwa karɓa insha Allah. Sharif Abba Muhammad, in baya nan yas turare zo karɓa masa, in baya kusa sai yas turare yana kusa zo karɓa masa insha Allah ga yana. Akwai Sharif Malam Nura mai sauti, sha'iri ne. Sharif Nura mai sauti sha'iri ya sai ya matso insha Allah. Sai gidan marayu wanda Malam Rabi'u Garba ɗan ɗago sai zagayo. Rabi'u Garba ɗan ɗago, to ga shi shi zai yi gaba insha Allah. To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi insha Allah. Sai ɓangaren sisters akwai zance wadda Malama Karima za ta zo, kuma za su ba da nasu ainihin kyauta ɗin. Malama Karima insha Allah. Ga ta nan zuwa insha Allah. Sai mai wakiltar zone B, malama mai wakiltar, bismillah. Ba ta.
Assalamu alaikum. Lokacin da zan ba Malam Ibrahim filin jirgi, wanda Malama Barira Abubakar za ta yi karɓa insha Allah.
Malam Ibrahim filin jirgi sai ya zo ya karɓa. Malama Bariya za ta bashi? Ita za ta, to Malama Bariya ta zo ta karɓa. Kun faɗi inda za ta ba, inda za ta kai? To shi kenan insha Allah. Eh, to a madadin, to bismillah Malama Bariya.
Nashi ne za ta karɓa.
Eh, insha Allah.
Yawwa.
To ina mai wakiltar zone B? Akwai su? Sai Malama Zalai. Bismillah malama. Akwai wani aiko? Akwai naku aiko? To Malama Zalai, bismillah, sai ku zo ku miƙa nan insha Allah. Wa za ku ba?
Assalamu alaikum. Wannan kyautar tamu za mu ba da ta ga Malam Suleiman Kahinta wanda bai da lafiya na Sabo Anguwa. Idan akwai wakilin shi ya je ya amsa.
To wakilin Malam Suleiman Kafinta, Allah ta'ala ba shi lafiya, ko kuma Allah ta'ala saka muku da alkhairi insha Allah. To sai malama za su ba da nasu zuwa su ke na ko? To insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah kuma kamar yadda aka sani zan ɗin Khadijatul Kubra suna bayar da kyauta dangane da marasa lafiya. Insha Allah kamar abin nan za mu bayar da akwai Malam Sani Lawal, akwai kuma shi ma Malam Suleiman Kafinta insha Allah.
Ku ba malam sai ba da madadin ku. Malam Sani Lawal. Sai shi dai Malam Suleiman Kafinta wannan zone Sun karrama su da kyauta ta ambulan ga nan, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah sai su Malam Suleiman kafinta. Eh, ga yaron sana yawo. Insha Allah, to Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To wannan shine ƙarshen wani kyautuka, sai babban kyauta da su malam za su gabatar ga babban bako. Insha Allah sannan sai mai jawabin godiya, sai mu karanta sanarwar a addu'a insha Allah.
Allah masu gitan nan dinga lura za ku
Malam zai miƙa kyauta ga wannan babban bako namu, sai mu taya su da salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ya saka da dukkanin alkhairinsa. Wannan bako Allah ta'ala ta ce ku lafiya insha Allah. Mun gode, Allah saka da alkhairi insha Allah. To kafin gabatar da sanarwar da kuma addu'a ita, za mu gayyaci ɗan uwa Malam Yakubu Idris, wanda da'ira ta ɗora ma nauyin jagoranta wannan lajana ta Islami, wanda su suka yi ainihin ɗauki nauyin shirya wannan program da sauran har zuwa ƙarshe, zai mana jawabin godiya insha Allah. Malam Yakubu Idris, bismillah insha Allah.